Sha'awarta nake, kashi na 5. Ɓangaren Safra kuwa sai neman Aima take ruwa a jallo, amma ko labarin ta babu. Gashi Saudat da Raha sun kusan dawowa, saboda haka ta shirya tsaf ta fita zuwa gidan hutawan Habib. Bayan sun gaisa ya ce, "Zuma, ya ne?" Zuƙar shisha ta yi kannan ta ce, "Akwai matsala fa, har yanzu babu labarin Aima. Ina ga fa ta tsorata ne akan abin da ta aikata mana shine ta gudu. Yanzu haka idan an ce ta bar garin nan ba musu." Habib ya ce, "Ni ma haka nake tunani, saboda na hango tsoro da razana a cikin idanunta. Ina ga shine dalilin da ya sa ta gudu. Ni takaici na ɗaya ban lashi zumar ta ba, yanda na ga surar jikinta abin ya masifar tayar min da hankali. Wallahi idan na tuna da breast ɗinta kaɗai sai Hajiya Babbana ta harba." Habib ya faɗi yana wani ciza lip ɗinsa na ƙasa. Ɓata fuska Safra ta yi kannan ta ce, "Ai sai ka je zuwa neman ta ka lashi zumar ta." Habib ya ce, "Sorry Zuma, wannan kishi haka?" Ya faɗa tare da janyo ta jikinsa yana lallashin ta. Kallonsa ta yi kannan ta ce, "Ni fa tashin hankali na ɗaya, idan Saudat ta dawo ban samu Aima ba akwai matsala." Habib ya ce, "Me za ta yi da yarinyar?" Ta ce, "Lesbian mana, ita da Raha." Habib ya ce, "Ok, zuwa gobe zan kira ki, akwai yanda za a yi." Ta ce, "Ok, thanks my dear." Tare da haɗa bakinsu guri ɗaya suka yi kissing ɗin juna. Shafar jikinta ya so mai saboda zancen Aima kaɗai da suka yi ya tayar mai da sha'awa sosai. Ɗaukan ta ya zuwa bedroom ɗinsa, kan gado ya dire ta tare da janye rigar ta ya cafki breast ɗinta guda ɗaya yana tsotsa. Safura kuwa sai nishi take yi tana danna kansa tare da banƙaro mai ƙirji. Tare suka sauke ajiyar zuciya kannan ya fara haƙarta suna ba ma juna daɗi. Ɓangaren Aiman kuwa bai dawo gida ba sai cikin dare, yau bai je club ba. Gaba ɗaya baya jin daɗin jikinsa, ya rasa gane abin da ke damunsa. Falon ƙasa ya sauka ya danna wayarsa, abinci ya ji yana buƙatar ci, saboda haka ya soma kiran John. Fitowa ya tare da durƙusa yana kai gaisuwa. Aiman ya ce, "Ka sanar da Kuku ta kawo min abinci." John ya ce, "Sorry sir, Aima ba ta gidan nan. Ƙawar madan ta tafi da ita, yanzu ba Kuku a gidan nan." Shiru Aiman ya yi ba tare da ya yi magana ba. Wannan wani irin iskanci ne, me yasa ba za a kawo mata wata ba? Tsaki ya ja tare da faɗin, "Ok, tafi kawai." Ya jima sosai a falon kafin ya wuce bedroom ɗinsa ya kwanta yana tunanin wannan rayuwar aure da suke shi da Saudat, babu wanda ya damu da wani. Bacci ne ya ɗauke sa. Ɓangaren Marwa kuwa Saudat ce ta kira ta ta turo musu kuɗi za su je gurin boka karɓo mata magani. Ai kuwa ta tura musu. Ummi ba zama ta ce, "Sakarar banza, da kuɗinta za mu yi wuf da mijinta." Rashida ta ce, "Bar ta kawai, da mu take zancen." Fitowa suka yi zuwa titi, a daidaita sahu suka hau zuwa gidan malam. Ko da suka isa akwai jama'a sosai, sai da suka bi layi. Aima kuwa da safe ta ci wanka na fitar hankali, ta shiga kicin ta haɗa Alhaji breakfast. Zazzafa ta ɗaura a kan teburin cin abinci kannan ta haura sama har ya shirya tare suka fito. Suka zauna ta zuba mai soyayyen doya da ƙwai da farfesun kayan ciki, ta haɗa mai tea, ta zauna kan cinyarsa tana bashi a baki, shi ma yana bata. Sai ga Marwa ta sauko sanye da rigar baccin jiya a jikinta, sai wani zara idanu take tana hararar Aima. Zama ta yi gurin cin abincin, ta ɗauki plate za ta zuba, Aima ta riƙe mata hannu ta ce, "Kin ga malama, mijina na dafa da kaina, ba wata ƙatuwar banza ba, saboda haka ki shiga kicin ki dafa da kanki, saboda ni ba baiwar ki bace. Ko da yake me kika iya da har zaki dafa abinci banda cin abincin restaurant?" Marwa ta fisgi hannunta kannan ta ce, "Kar ki gayan maganar banza, an gaya miki ban iya girkawa ba ne? Wallahi sai na yi maganin ki a gidan nan. Wannan abincin kuma sai na ci saboda mijina ya siyo ya kawo, ai ba daga gidan ubanki kika zo da shi ba." Wata dariyar iskanci Aima ta yi kannan ta ce, "Wallahi wallahi kin ji na rantse ba za ki ci sa ba idan har kin isa ki girka da kanki, banza kawai, banda zama da ƙazanta me kika iya?" Marwa ta ce, "Na ji dai duk abin da za ki faɗi, amma wallahi za ki gane shayi ruwa ne." Tana gama faɗin haka ta shiga kicin ta kunna gas ta dafa indomi da ƙwai. Sai ga ta ta fito da plate a hannunta da cup, ta haɗa tea ta zauna ta soma ci. Dariya Aima ta yi kannan ta ce, "Ashe iskancin ki na banza ne, indomi kawai kika iya dafa, ai na zata ni zazzafan girki zaki dafa, aikin banza." Tana gama faɗin haka ta ce, "Babe, mu je na raka ka, lokaci na tafiya." Marwa kuwa ba ta yi magana ba sai ci gaba da ta yi da cin indomi. Tana ganin sun fita ta kwashi doya da farfesun kayan ciki ta zuba ta haura sama abinta. Falonta ta baje sai kwasar pepper soup ɗinta take tana shan tea. Sai da ta cika cikinta kannan ta shiga wanka. Bathroom ɗinta kamar wanda ya shekara ba a wanke ba. Haka ta yi wanka ta fito, gaba ɗaya kayanta masu datti haɗe suke da wankakku.
Haka ta janyo wata riga da siket na lace ta saka, ta yi kyau sosai ba laifi. Ta fesa turare. Sannan ta shiga falo ta kunna TV tana kallo. Sai ga su Rashida sun shigo. Ko sallama babu suka zube akan kujera. Marwa ta ce, ya aka yi na ganku haka, lafiya dai? Ummi ta ce, wallahi akwai matsala Marwa. Malam ya tabbatar mana da matsawar baki tursasa mijinki ya saki wannan yarinya ba, to nan gaba kaɗan za ki bar gidan nan. Ga maganin nan ya ce ki amfani da shi ki dinga saka mai cikin abinci yana ci shi da wannan yarinyar, nan da sati ɗaya zai sake ta. Marwa ta ce, kai, to yanzu ya zan yi kenan idan na dafa abinci suka ƙi ci? Kin san fa ba wani girki na iya ba. Rashida ta ce, ai shi yaƙi ɗan zamba ne, yanzu aje makamanki zaki na yaƙi. Marwa ta ce, kamar ya? Rashida ta ce, ina nufin ki shiga jikinta ki nuna mata kin aje komi, zaman lafiya kike so ku yi ke da ita. Ku dinga shiga kicin tare, kin ga daga nan zaki samu damar zuba magani su ci baki ɗaya, kin ga kin jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Marwa ta ce, haka ne fa, to sai dai shi Alhajin kina ganin zai dawo ta kaina kuwa? Ummi ta ce, sosai, me zai hana? Rashida ta ce, ke ma 'yar gayu zaki zama. Ummi ta wulla ma Rashida harara irin ya zaki ɓata min shiri. Rashida ta ce, ina nufin 'yar gayu wurin girki. Nan suka yi ta ɗaura ta akan keken ɓera tana hawa kafin ta kwaso musu turaruka da kuɗi, kayan sakawa sababbi ta ba su, kannan suka wuce zuwa gida. A nan ce ta samu Aima a kicin tana wanke-wanke, ta ce, Basi, kin san abin da kunne na ya ji min kuwa? Aima ta ce, sai kin faɗi, ya aka yi? Nan ta kwashe abin da ta ji su Ummi na faɗi ta sanar mata. Dariya Aima ta yi kannan ta ce, ai ni sun sauƙaƙa min aikina. Kin ga yanzu girki zan koya mata da ɗaukan wanka na kece raini. Daga nan mu ƙara gaba. Goya kika gani? Anam ta ce, gaskiya ne, kin ga ta yarda da zancen su, cikin satin nan za mu saita komi, amma tana bani tausayi wallahi, ƙawayen nan nata ba zaman tsakani da Allah suke da ita ba. Aima ta ce, ai na jima da fahimtar haka, zan gyara musu zama. Idan suka da gidan nan akwai abin da nake shirya a kansu, saboda matsawar ban raba ta da su ba to ko ta gyara za ta koma mahalinta ne. Haka suka yi tafiyar har suka kammala wanke-wanke da gyaran kicin da gidan gaba ɗaya. Aka saka turare sai ƙamshi ke tashi. Suna zaune a falo sai ga Marwa ta sako cikin sakin fuska ta ce, sannun ku da hutawa. Aima ta ce, yauwa sannu. Daga haka babu wanda ya ƙara magana. Zama ta yi gefe ta ce, Aima, ki yi haƙuri da abin da ya faru. Ina son mu haɗa kai mu zauna lafiya in ba damuwa. Murmushi Aima ta yi kannan ta ce, la ba komi wallahi, ana tare, ai Allah ya ba mu haƙuri da juna. Ta amsa da amin. Nan suka dinga janta da hira, ai kuwa ta saki jiki sosai har aka kira sallar azahar. Tare suka yi alola suka gabatar da sallar tare suka shiga kicin aka fara hidimar girki. Marwa ta ce, me za mu girka ne? Aima ta ce, a cikin girke-girke wani kala baby ya fi so? Wani zafi Marwa ta ji a zuciyarta amma ta dake kannan ta ce, yana son tuwon shinkafa da miyan taushe da jalof ɗin kuskus da miyan hanta da sakwara da miyan egusi, sai jalof ɗin taliya da naman kai ko kifi. Yana son tuwon semo da wainar shinkafa da miya. Aima ta ce, wow, mace ta gari, to zo mu girka mai kuskus da miyar hanta. Gobe sai mu mai tuwon shinkafa. Haka suka fara aiki, Aima na ta ƙoƙarin koya ma Marwa yadda za ta sarrafa komi da yake tana da fahimta. Komi ya zauna a kanta. Ba su fito ba sai gab da magrib. Suka yi sallah kannan aka ɗaura abinci akan dining table da kayan lemu da aka haɗa ma Aima. Ta ce, Marwa, zan shiga wanka, na san ke ma wankan zaki, ki shirya sai mu haɗu zuwa anjima. Marwa kuwa sai da ta tabbatar ba kowa duk sun shige kannan ta shiga bedroom ɗinta zuwa ɗauko magani. Amma ta neme shi ta rasa, ko sama ko ƙasa ta rasa gaba ɗaya. Sai da ta hargitsa room ɗinta amma bata gansa ba. Dole ta shiga ta yi wanka, gaban mirror ta zauna ta soma shafa mai da gyara face ɗinta kannan ta fara neman kayan da za ta saka. Gaba ɗaya a hargitse suke, da ƙyar ta nemo wata doguwar riga abaya blue ta saka da mayafi kannan ta feshe turare ta fito. Ba gyaran ɗaki ba komi. Falo ta zauna tare da kiran Rashida, bugu ɗaya ta ɗauka kannan ta ce, Marwa, ya aka yi ne? Lafiya? Ajiyar zuciya Marwa ta sauke kannan ta ce, an yanka ta tashi. Wallahi maganin nan ya ɓace, na neme sa na rasa. Wata uwar ashar Rashida ta yi kannan ta ce, kin san wahalar da muka sha gurin karɓo miki shi? Gaskiya kin ban mamaki. Ko dai ba za ki yi amfani da shi ba ne shi yasa kika ce ya ɓata? Takaici ne ya kama Marwa. Ya za a yi Rashida ta faɗa mata haka? Wani tsaki ta yi kannan ta kashe wayar. Kira ne ya shigo, ganin Ummi ce ta ɗaga wayar. Ba ta yi magana ba. Ummi ta ce, Marwa, ya aka yanzu Rashida ke gaya min wata magana. Marwa ta sanar Da ita duk abin da ke faruwa. Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri ƙawata, kin san halin Rash, insha Allahu zuwa gobe zan kawo miki wani." Godiya ta yi kannan ta kashe wayar. Aima ce ta shigo da sallama tana faɗin, "Marwa, ki sako mu je falon ƙasa, ga babe nan zuwa." Murmushi ta ƙaƙalo kannan ta ce, "Okay, ga ni nan zuwa." Aima ta juya, Marwa ta raka ta da harara tare da jan tsaki. Ta jima zaune kafin ta sauka ta tarar da su zaune. Aima na dannan waya, Anam na kallon fim a TV, babu wanda ya mata magana. Alhaji Abubakar ya turo ƙofar falo ya shigo da sallama, hannunsa ɗauke da manyan ledoji. Aima ta je da gudu ta rungume sa tana kai mai kiss a goshi. Ta ce, "Sannu da zuwa my dear, I miss you." Ya ce, "Me too, my angel."